بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke Jamhuriyar Nijar, domin karatun littafin Masailul Jahiliya, wallafar Shekul Islam al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 11 a cikin wannan littafi, inda za mu tashi a mas'ala ta 74 insha Allah. Malai ce al-mas'alatu sabi'atu was-sab'un. المسألة 74، مسألة 74، مسألة 74. Malai ce da'watuhumun nas, suna kiran mutane, ila dalal, zuwa ga bata, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Ma'ana yana daga cikin ɗabi'un ahlul jahiliya, mutanen jahiliya suna da'awa su kira mutane zuwa ga bata bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Wanda asalin da'awa ana yin da'awa ne da ilimi, ba a da'awa da jahilci, ba a da'awa da jahilci. To amma su tasu da'awar, waɗansu daga cikin suna gina ta ne akan jahilci ba tare da ilimi ba. Saboda wannan ne zaka ji Allah yana ba da labari akan su yana cewa: wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum. Saboda tsabagen jahilci, waɗanda suke kahirai suka ce wa masu imani: ittabi'u sabilana, kawai ku zo ku bi hanyar mu, wal nahmil khatayakum, mu za mu ɗauki zunubin ku, in ma hanyar mu bata ce, gobe kiyama zunubin ku yana kanmu. To kaga wannan in ba maganar jahilci ba, wanda ya san menene kiyama da abin da za a tinkara, zai ce wa mutum: zo ka bi ni kan bata, ni zan ɗauki zunubanka? Za ka sai zamanto suna kiran mutane zuwa ga bata akan jahilci, su mai da shirka ta zamanto ibada, su mai da halal ta zamanto haram, su mai da haram ta zamanto halal. Shi yasa a shari'ar musulunci ba a bin mutum dan ya zo yana da'awa sai ya zamanto da'awan nan yana yin ta ne akan ilimi, kuma yana kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Dan da za a ce duk wanda ka ji yana da'awa, duk wanda ka ji ya busa laspika, ka je ka zauna ka saurara, ka yi imani ka bi shi, to babu ko shakku za ka bata wata rana. Da Allah ya ce: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Da za ka yi da'a ga mafi yawan mutanen da ke kan doron ƙasa, to za su batar da kai daga hanyar Allah. Saboda in yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi sai zato. Yanzu daga cikin masu da'awa ko wanda zaka ji ya ce gaskiya sai an zo kiyama, ai nan kowa yana lalube ne cikin duhu, sai an zo kiyama a gane mai gaskiya. Kaga wannan tun nan ya hukunta maka cewa shi batacce ne, saboda Allah baya karɓan addinin ka wanda kake akan shakku akan shi. Da Allah da ya siffanta masu imani ya ga cewa lam yartabu, ba su yi tantama ba. Da ga duk wanda zaka je yana cewa ai babu wanda ya san gaskiya a nan duniya, sai an zo lahira a san wane ne mai gaskiya, to wannan tun a nan duniya ya ba da shaidun cewa shi batacce ne. Wanda wannan tabligi na taba jin yayi wa'azi, ina mai nasiha kan waɗansu ababe, sai ce min: ka san ba a san gaskiya ba sai an zo kiyama. Ya ce to kenan ka ga wa shahida shahidun min ahliha, kai da kanka ba da shaidu cewa ku batattu ne. Ya ce mishi ni wallahi ba ni kan shakku.
Ya ce yanzu kai kana da cewa wallahi tabbas kan addinin gaskiya nake. To idan ba haka, me amfanin ka bauta ma Allah? Kana ibada, kai da kanka kana shakku, kuma kana tsammanin Allah ya karɓa ma? Dole ya zamanto kana da yaƙini cewa abin da kake akai gaskiya ce. A lokacin sai ka kira mutane su zo su bi gaskiyar da kake akai. Amma kana shakku, kai mai da'awa, wanda zai bi ka ya zai yi? Kenan shi min babu aula kenan, Allahu musta'an. Da haka ba a da'awa da jahilci. Jahilci shine ke kai mutane suna irin waɗannan nau'uka na da'awa da irin waɗannan maganganu. Ya tabbata hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a yi tashin kiyama ba sai Allah ya karɓe ma'ilmanta. Kuma Allah baya karɓe malamai da zare ilimi daga cikin ƙirjinsu, sai dai yana karɓar ilimi ne da mutuwan malamai. Wannan malami ya zo ya rasu, wannan ya zo ya rasu, wannan ya zo ya rasu, da haka ilimin zai ƙare. Ba wai da Allah ya cire ilimi ba a cikin zukatan mutum, da yadda a ce ka kwana kana hafizi, ka tashi baka hafizi, ko a ce ka kwana ka hardace Bukhari, ka tashi da sahe ka ji ba har da ta tafi. Ba wannan ake nufi ba. A malamai Allah zai ta karbewa har ya kai inda Allah bai bar wani malami ba a doron duniya daga cikin mailmanta, sai a wayi gari jahilai suka rage a tsakaninsu. Cikin jahilan nan sai su jahilan su naɗa wani, su ce wannan shine malam, da haka shi zai rinka ba da fatawa, shi za a tambaya kan halal da haram, shine mai da'awa, shine mufti, shi ke raba gado, shi ke komai. Fadallu wa adallu, sai ya bata, ya batar da mutane. Kaga yanzu ko ba mu shiga wannan halin ba, kana samatar cewa akwai alamun an fara shiga wannan halin. Tunda yanzu aksari wane ne ke naɗa malamai? Jahilai ne ke naɗa malamai. Jahili ne wanda ba iya ko Fatiha ƙwarai ba, shi ne zai cewa wane ya yi wane ilimi, wane ai shi ne malam, wane duk da kuke ganin shi karatun shi bai zurfi ba, dubara ce yake. To alhali ga wannan ba aikin jahilai ba ne. Malamai da suka san ilimi su ne ke cewa wane malami ne, wane ya kai fatawa, wane ɗalibi ne, wane kada ku je ku yi karatu wajen shi, bai san harkar karatu ba. Imam Malik ya ce kafin ya fara fatawa sai da aka samu malami 70 a garin Madina suka ba da shaidu annahu ahlul lil fatwa, cewa ya cancanci fatawa. To amma yanzu mutum ne za a samu ya yi rawani, ya jewa baya, ya tara littafai a gaban shi, ya dinga ɗumumuwa. Wani lokaci ya karyata Allah, wani lokaci ya karyata manzo Allah, wani lokaci ya maida bid'a ta koma sunna, wani lokaci shirka ma ya kare ta. In kai zo kai magana sai za su ce wannan ai babban malami ne, duk gari ba mai irin shi. To kaga wannan ittakhadha nasu ru'usan juhalan kenan, mutane sun riƙe wanda suke jahilai. Shi yasa malai ya ce da'watuhumun nasa, suna kiran mutane ila dalal, zuwa ga bata, bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, ba tare da ilimi ba. Mas'ala ta gaba, malai ya ce al-mas'alatu al-khamisatu was-sab'un, al-mas'alatu al-khamisatu was-sab'un, mas'ala ta 75. Da'watuhum iyyahum ila al-kufri ma'a al-ilm. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un waɗansu mutane su kuma daga cikin mutanen jahiliya. Da'awatuhum iyyahum, suna kiran mutane ilal kufri, zuwa ga kahirci, ma'al ilmi, tare da suna da ilimin cewa wannan abun kahirci ne. Muna fahimta? Kamar daga cikin mutanen jahiliya akwai waɗanda suna da'awa zuwa ga kahirci, ba wai ba su san cewa ba kahirci ba ne, a sun sani, sai dai suna kiran mutane ne zuwa ga ɓata, zuwa ga kahirci a bisa kan ilimi, saboda su sun ɓata, suna so su ɓatar da mutane, ko kuma su karan kan sun san kan ɓata suke, amma saboda suna samun wani abu na duniya ko wani matsayi na duniya ko abin da ya kama da haka, sai su dinga kiran mutane zuwa ga ɓata, tare da cewa suna da ilimi, sun sani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa akhwafu ma akhafu ala ummati al-a'immatul mudilluna. Mafi jin tsoron abin da nake tsoro akan wannan al'ummar tawa shine batattun malamai masu batar da mutane. Malami ne batacce ko shugaba ne batacce, ya bata, ya zo ya kafa kan shi yana da'awa, yana kiran mutane zuwa ga bata, yana hidda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga hasken imani, yana kai ta zuwa ga duhun shirka, kuma ya sani shi da kanshi, ya sani shi da kanshi. Bari in ba ku wani misali. Tijjani Da kanshi yake gayi cewa da ahlul irfan, mabuta ilimi da zurhin ilimi, za su san abin da yake a kan shi na haƙiƙanin al'amarin shi, da ya bayyanar da haƙiƙanin al'amarin shi, ya ce da dukkan sun yi ijma'i ala kufri, da sun yi ijma'i kan cewa shi kahiri ne. Wallahi wannan yana cikin Jawahirul Ma'ani. To amma kuma yana kiran mutane zuwa ga me? Zuwa ga ɗariƙar shi. Kuma akwai waɗanda tsakaninsu da Allah Jawahirul Ma'anin nan sun karanta shi, sun ga wannan maganar da ma makamanciyarta, da ma wanda suka yi da tsanani a cikin kahirci, amma kuma sun rihe, kuma suna nan suna kiran mutane a zuwa shiga ɗariƙar. In ka ce a'a, kai baka san wannan magana ba, ma'ana kana rabon ɗariƙa, baka san ɗariƙa ba kenan. Tunda ɗariƙar ba ta da wani ginshiki kamar Jawahirul Ma'ani. Kamar yanzu kenan musulmi ya ce yana kira zuwa ga musulunci, malami ne a musulunci, amma bai san Ƙur'ani ba. Wannan zai kama hankali a ce malami ne ya san musulunci? Abu na farko da za ka fara sani a musulunci a matsayinka na malami shine Ƙur'ani. To haka idan ka ce irin waɗannan maganganun baka san su ba, amma kana kira zuwa a zo a shiga ɗariƙa, kenan kaga kana kiran mutane, za ka shiga a matsala ta farko da muka fara da ita, shine da'watun nas bi ghairi ilm, kana kira ba da ilimi ba. In kuma ka san wannan magana kuma ka dake a kanta, da kuma irin magana mai cewa duk wanda ɗan ɗariƙa hilin tashin ƙiyama ba a mai hisabi, zai shiga aljanna ba hisabi, ba uquba, ba bincike, shigar su a aljanna kamar ƙibtar ido ne. Ka san da wannan magana. Ka san da Tijjani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani, duk abin da mutum ya yi ma sujada, ko da gunki ne, Allah ya bauta ma. Ka san irin waɗannan maganganu, ka ja baki ka ruhe, amma kuma ka ce a zo a shiga ɗariƙa, kenan ka san da cewa kana kira mutane zuwa ga su fita musulunci ne. In ka ce a ka san da su amma kuma baka yarda da su ba, to me da ka riƙe cikin ɗariƙa kuma? Kaga ai sai ka baro ta, tunda ka san wanda ya zo da ita, ababen da ya kawo ba ababe ba ne na musulunci, ababe ne wanda suke ba na musulunci ba. To shi yasa malai ya ce da'watuhum iyyahum ila al-kufri ma'al ilm, suna kiran mutane zuwa kafirci tare da cewa su da kansu suna da ilimin cewa abin da suke akai da kafirci. Wallahu ta'ala al-musta'an. Wallahi da musulmi wanda ya iya larabci kawai, ba wai malami ba, musulmi amma ya larabci, zai buɗe Jawahirul Ma'ani ya karanta, za ka yi mamaki musulmi a duniya wanda zai ce ya yarda da wannan littafin ma, ballantana ya ce ya yi imani da abin da ke ciki. Za ka yi mamaki. Waɗansu ababen in ka karanta su sai ka ruhe, ka ɗan huce, sannan ka buɗa ka ga wai da farkon nan hankalinka gushewa ne ya yi baka fahimta ba, ko kuwa haka ɗin abin shi ne a rubuce. Za ka yi mamaki wallahi. Kuma a ce ana kiran mutane zuwa ga musulunci. Za ka yi mamaki sosan gaske. Za ka yi mamaki shi wanda ya ɗauki alƙalamin yana rubutawa, ya ya samu zuciyar iya kammala wannan rubutu? Tunda kun san wani abu, idan kana jin tsoron Allah, akwai lokacin da wata magana mai jinta kai saurare ne kake, kana tsoron wata kwaron kwatsa ta faɗo ma. To sai ga mutum shi ya aka ya samu irin wannan jur'a, irin wannan zarumtar ta irin wannan rubutu, ba wai rubutu ba kaɗai, har a saka a kasuwa. Shi ya za ku ji in kana magana kan Jawahirul Ma'ani da sauransu, ko ka ɗauko ka ce a sa shi karatu, sai a ce baka da kumiya, littafi ne wanda ba kowa ke gane shi ba. Yanzu dan girman Allah, akwai littafi a duniya wanda za a ce wai ba don musulmi ake raba ma ba? Yanzu a ƙasan nan kwanan baya wani daga cikin manya-manyan shehunai ya hito ya ce harkar ɗariƙan nan a daina kawo ta a masallaci, a daina bayanin ta a juma'a, a daina bayanin ta cikin jama'a, sai a tsakaninsu. Ta zama ƙwaya kenan. Tunda in dai musulunci ne, Ƙur'ani akwai shi gidan kowa. Ba ranar da annabi ya taɓa cewa Ƙur'anin nan a daina bayanin shi a masallaci ko a ranar juma'a ko a cikin masallatai. Yaɗa shi ma yake yi har kasuwanni sai da annabi ya shiga. Ina masu imani da Ƙur'ani su zo su karɓi ga da'awar sallallahu alaihi wasallam. Amma kai an ce a shige da ita ɗaki. In An zo har cewa yake wai an zo ana jawabi, ayi mutane jawabi abin da ya shafi musulunci, amma ɗariƙar wannan sirri ce tsakaninsu. To kaga wannan ba musulunci ba ne ake tallaki na. Al-mas'alatu as-sadisatu was-sab'un, mas'ala ta 76, al-makru al-kubbar ka fi'li qaumi Nuh. Al-makru, ƙulla makirci, al-kubbar, makirci wanda yake mai girma, ka fi'li qaumi Nuhin, kamar aikin mutanen Annabi Nuh. Ma'ana yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, mutane ne wanda sun ƙware, sun yi zurhi a babin ƙulla makirci ga wanda suke masu imani, da wanda suke masu da'awa, da wanda suke masu gaskiya. Sukan yi ƙoƙari kullum su ƙulla musu makirci. Mala ya ce ka fi'li qaumi Nuhi, kamar yadda mutanen Annabi Nuh suka yi ma Annabi Nuh. Shi yasa Allah ya ce wa makaru makran kubbara. Allah ne yake ba da labari, ya ce mutanen Annabi Nuhu sun ƙulla makirci, makircin ma mai girma. Wa qalu la tadharunna alihatakum, suka ce kada ku bar allolin da kuke bauta ma, wala tadharunna Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wa Ya'uqa wa Nasra. Kada ku bar Waddu da Suwa da Yaghutha da Ya'uqa da Nasra duka, kada ku bar su, ku dage akan bautar su. To kaga wannan yana nuna maka cewa kullum wanda suke kan bata suna yunkurin kulla makirci, makircin kuma ga duk wanda ya saba musu, sawa'un daga cikin gama garin masu imani ne ko kuma daga cikin masu da'awa. Za su kulla ma makirci, su kore ka daga gari in sun samu iko, wani lokaci su zubar da jininka in sun samu iko, wani lokaci su yi ma ƙazahi na zina ko abin da ya kama da wannan in sun samu ikon yin haka, wani lokaci ma su kashe ka, wani lokaci akan iya yin unhwani da mace don ta zo ta yi da'awar cewa ka yi zina da ita. Duk waɗannan ababen suna yi su kulla maka su. Kawai su abin da suke kallo shine wace hanya za a bi a kawar da kai. In ba iya kawar da kai, wace hanya za a bi a wayi gari ba ka da harshen magana? Ba wai a yanke harshen ka ba, a'a, ko da harshen naka yana iya magana, ya za a kulla ma wata musibar da baka da yancin kuma ka zo kai jawabi al'umma ta saurare ka. Shi yasa hanyoyin da suke bi hanyoyi ne daban-daban iri iri. Al-mas'alatu sabi'atu was-sab'un, mas'ala ta 77. Inna a'immatahum, manya-manyan malamansu su mutanen jahiliya, malamai ne iri biyu: imma alimun fajirun, ko dai malami amma ɗan tasha, fajiri ne, wa imma abidun jahilun, ko ka same shi mai yawan ibada amma kuma kasurgumin jahili ne. Mutanen jahiliya malamansu irin waɗannan ne, ko malami fajiri. Wani iri ne malami fajiri? Shine ilimin yana gabas, shi kuma yana yamma. Kamar himari yahmilu asfara, kamar jaki ne wanda yake ɗauke da takardu da littafai, kaga ba za su umarni shi ba. To haka mutanen jahiliya za ka samu malaman su fasikai ne, ko kuma ka samu a'a, shi malamin asali ma ba malami ba ne, sai dai mutum ne mai yawan ibada amma kuma babban jahili. Mala ya ce kama fi qaulihi, kamar yadda yake cikin maganar Allah da yake cewa wa qad kana fariqun minhum, wani sashe daga cikin su ya kasance, yasma'una kalam Allah, daga cikin malaman jahiliya ke, malaman Yahud, yasma'una kalam Allah, suna jin maganar Allah, bayan sun ji ta, sun fahimce ta, sun gane gaskiya ce, thumma yuharrifuna, sai su karkatar da maganar Allah, ko dai su ƙara abin da babu, ko su rage abin da bai musu ba, ko su lankwasa ma'anar, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimci maganar ta Allah, wa hum ya'lamun, kuma su suna da ilimi kan abin da suke nan ga aikatawa, sun san cewa abin da suke yi din kauce ma hanyar Allah ce, bata ce, amma kuma za su dage su. Wa idza laqul ladina amanu, idan ma suka haɗu da masu imani, qalu, za su ce amanna, su ce su ma ai mu'minai ne, su ma sun yi imani. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, amma idan sashen su yake banta zuwa ga sashi a tsakanin su, qalu, sai su ce ma junan su, atuhaddithunahum, ku yanzu kuna labarta ma masu imani, kuna gaya musu, bima fataha Allahu alaikum, kuna ba su labarin budin da Allah ya muku, gaskiyar da take wajen ku, Kuna ba su labarin ta, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su kafa muku hujja a gobe ranar tashin kiyama gaban Allah da wannan abin da kuka gaya musu. Afala taqiluna, shin ba za ku yi hankali ba? Sai Allah ya ce awala ya'lamuna, su waɗannan fajirran malaman ba su san da cewa ba, annallaha, cewa Allah Maɗaukakin sarki, ya'lamu ma yusirruna, ya san abin da suke asircewa suna ɓoyewa, wa ma yu'linuna, da ma abin da suke bayyana. In sun zo sun haɗu da masu imani, ba suna cewa masu imani ba ne, su ɗin sun yi imani su ma, wannan shine abin da suka bayyana. Abin da suke ɓoyewa shine in sun keɓanta tsakanin su maganganun da suke, ba san cewa Allah ya san wannan ba. Sai Allah ya ce wa minhu, daga cikin malaman Yahudawa ko daga cikin Yahudawa akwai ummiyuna, akwai wanda ummiyai ne, la ya'lamuna alkitaba, jahilai ne, ba san littafin Allah ba, illa amaniya, sai dai kawai burace burace. Ma'ana abin da waɗancan malaman da suka san ilimin, suka san karatu, suka gaya musu kawai shine za su riƙe. Wa inhum illa yadhunnuna, su ba akan komai ba suke sai kan zato. To waɗannan ayoyin sun nuna cewa shi malaman na jahiliya iri biyu ne, ko dai malami fajiri wanda bai aiki da ilimi, ko kuma wanda jahili ne shi mai ibada. To kowanne daga cikin biyu idan mutum ka bi su zaka halaka. Malami idan ya lalace to zai ɓanna mai yawa. Jahili idan ya zaƙe wajen ibada ya ce kuma zai kira mutane zuwa ga hanyar shi, to shi ma zai ɓanna. Amma menene musulunci yake so? Musulunci abin da yake so, ka zamanto mai ilimi kuma kana bauta wa Allah. Ko da baka zan babban malami ba, a abubuwan da suke wajibi a kanka kana da ilimi a kansu. Idan ba haka ba mutum za ya yi ɓanna. To wannan haka za ku gani, za ku zo ku dinga karantawa a cikin littafan sufaye da kuma wanda suka yi kama da su. Sai ga malami ne ana yabon shi da karama, shehi ne ana yabon shi da walici, amma sai ka ji yana ayyukan fajirai. Yanzu akwai wanda ya ce in ba dan jin kunyar Allah ba da ya bi ɗoriya cikin wutar jahannama ma ta mutu. Wannan an kawo shi ne a babin karamar shi. Wani ya ce kuma in ba dan jin kunyar Allah ba, ya son ya rusa ma Allah alƙawalin da ya yi na cewa sai ya sa waɗansu wuta, ya ce da zai tofa miyo cikin ta mutu. Wannan duk yana rubuta cikin littafansu a babin karamat na al'auliya. To kaga yanzu wannan fajirai ne, mai magana mai irin mai iya gayin irin wannan magana dangance da Allah fajiri ne, ba a zancen imani ana, saboda yana da tsagiranci ga Allah. Wa in ma abidun jahil, ko wanda zaka samu mai ibada ne jahili. Yanzu wanda za a ce ya yi sujada shekara ɗaya bai ɗago kai ba, in ma ta tabbata ya iya yin haka, kaga wannan jahili ne, tunda da ya yi sujada ya manta sallolin farilla yana ta nafila, jahili ne kenan, ba a ƙirga shi a matsayin wanda ya kamata a yi koyi da shi. Al-mas'alatu thaminatu was-sab'un, mas'ala ta 78, da'awahum mahabbat Allah, suna da'awar son Allah madaukakin sarki, ma'a tarkihim shar'ahu, tare da cewa za ka suna barin shari'ar Allah. Kamar misalin Yahudawa, Yahudawa sukan ce su suna son Allah kuma Allah yana son su, kuma su yayan Allah ne. Sukan ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, su masoyan Allah ne, ƴaƴan Allah ne. To shine kuma sai kaga kuma in ka auna su da shari'ar Allah ba su bin shari'ar Allah. Shi yasa mala ya ce da'awahum, da'awar da su mutanen jahiliya ke yi, mahabbat Allah, suna da'awar cewa suna son Allah, ma'a tarkihim shar'ahu, tare da cewa suna barin shari'ar Allah, suna barin shari'ar Allah. Fa talabahumullah, sai Allah ya neme su bi qawlihi, da maganar shi da ya ce, ma'ana ya kalubalance su da maganar shi da ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda gaske ne kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah madaukakin sarki zai gafarta muku zunubanku. Shi yasa wannan aya malamai sukan kira ta da ayatul imtihan, ayar jarabawa. Duk wanda ya ce maka yana son Allah, to ga ma'auni, sai ka auna shi, yana bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko baya bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana aiki da shari'ar shi, yana riko da sunnar shi, ya yi imani da Qur'ani, ya yi imani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan shine mai son Allah. Amma in mutum ya ce yana son Allah ya ƙi imani da Annabi, Ko ya ƙi ya bi Alƙur'ani, ko ya ƙi riko da sunna, to ƙarya yake, ba su Allah. Da'awar shi da ita da'awar Yahuda duka ɗaya. Sannan abu na biyu, na daga cikin albarkar bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dalili ne da ke sa Allah ya gafarta masa zunubanka. Dan me Allah ya ce? Fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Bin Annabi kenan. Wannan ayar ta nuna fa'idodi biyu daga cikin fa'idodin bin shi. Na farko, samun soyayyar Allah, dan ya ce fattabi'uni yuhibbukumullahu. Na biyu, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Duk wanda ya bi manzo Allah yana da wannan daraja guda biyu, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya yi imani, ya yadda da Annabi, ya yi riko da sunnar shi, yana da wannan darajojin guda biyu. Na farko, Allah zai soka. Na biyu, Allah zai gafarta ma zunubanka. Idan ko Allah ya soka, ya gafarta ma zunubanka, ka tsira duniya da lahira. Tunda Allah madaukakin sarki zai gafarta ma zunuban da ka aikata, kurakuran da ka aikata, sannan kuma son da yake maka zai sa ya saka gida aljanna. Da haka waɗannan ababen da su ne ake gane wanda yake son Allah madaukakin sarki, shine bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bi Annabi kuma, Allah shi kuma zai soka, sannan zai gafarta maka zunubanka. Kuma na daga cikin alamar da ke nuna Allah ya soka shine zai saukar da soyayyarka a cikin zukatan masu imani. Za ka ga mutanen kirki, mutanen ƙwarai suna ƙaunarka. Wannan alama ce daga cikin alamomin da ke nuna Allah ya soka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa idan Allah ya so bawan shi, Allah zai yi kira a sama, ya kira Jibril, ya ce mishi: "Wane dan wane, ina son shi, kai ma ka so shi." Shi kuma mala'ika Jibril zai sanar da sauran mala'iku, ya gaya musu cewa wane dan wane Allah ya so shi, fa hibbu, daga kuma ku so shi. Annabi ya ce fayudau hubbuhu ko mahabbatuhu fi dunya ko fil ard, sai Allah ya saukar da soyayya shi a doron ƙasa. Za ga duk mutanen kirki suna ƙaunar wannan mutumin. Al-mas'alatu tasi'atu was-sab'un, mas'ala ta 79, tamannihimul amani al-kadhiba. Na daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, za ga suna da gurace-gurace kuma na ƙarya, guri na ƙarya. Ka qaulihim, kamar magana su suka ce: "Lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda." Yahuda ne suka yi wannan tsageranci, suka ce an gansu su Yahuda, in ma za su shiga jahannama to 'yan kwanaki ne za su. Allah ya ce: "Kul attakhadhtum inda Allahi ahadan falan yukhlifa Allahu ahadahu." Shin kun ɗauki alkawali ne tsakaninku da Allah? Yarjejeniya ce akwai tsakaninku da Allah cewa huta ba za su yi ku sai 'yan kwanaki? Wa qawlihim, da magana su suka ce: "Lan yadkhula aljannata", wai babu mai shiga aljanna illa man kana hudan, sai bai hude. Wannan haka Yahuda suka yi, suka ce babu dan aljanna sai bai hude. Au nasara, nasara suka ce ba mai shiga aljanna sai nasara. Sai Allah ya ce: "Tilka amaniyuhum." Wannan shine gurin su, shine abin da suke fata. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Amma ku kawo dalilin da kan ba mai shiga aljanna sai wanda yake ba yahude, ko ba mai shiga aljanna sai wanda yake ba nasare. Wannan magana din guri ne na banza. To haka a yau yana daga cikin duk wanda kaga mutumin da yake cewa in ba shiga ɗariƙar shi ba, ba za ka shiga aljanna ba, to ya ɗauko wannan siffa ce ta Yahud da Nasara. Duk wanda kaje yake cewa in baka bi hanyar su ba su, wadda wannan hanyar ba ita ce Qur'ani da sunna da hanyar magabata ba, to ya ɗauko ɗabi'a ta mutanen jahiliya waɗanda Alƙur'ani ya zo ya ƙaryatar da su a kai, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya saba musu. Al-mas'alatu 80, mas'ala ta 80 daidai, ittikhadhu quburi anbiya'ihim wa salihihim masajida. Mutanen jahiliya daga cikin Yahudawa da kuma Nasara sun shahara da wannan mugunyar ɗabi'a ne. Shine me? Idan wani mutum ya mutu daga cikin mutanen kirki na zamaninsu, sawun annabi ne ko wani salihi ne, to sai su maida kabarin shi ya koma masajid ko masjid. Me masjid? Shi ne wurin ibada.
Shine wurin ibada. Ko da ba zo aka gina masallaci a kai ba, za ga sun maida shi wurin ibada, ta yadda za su dinga yi mai yanka, za su dinga itikafi a can, za su dinga roƙon shi, za su dinga yi mai bakance, za su dinga neman agaji a wajen shi, za su nemi yardar shi, cewa abin da suke so kawai su dai duniya su samu yardar shi, ko su da neman biyan bukatu a wajen shi. To wannan hatta addini na Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda suke jingina kansu zuwa gare shi, shi da kanshi bai yarda da wannan ba. Wannan ne yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'ance su, ya ce: "La'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida." Allah ya la'anci Yahudawa da Nasara, ko Allah ya la'anci Yahudu da Nasara saboda sun maida kaburburan annabawa sun koma masallatayya. Kaga wannan abun da ya halatta addinin Annabi Musa ko Annabi Isa, da Annabi ba zai tsine musu ba kai. Wannan sai ya nuna addinin Annabi Musa da addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi karan kan shi bai yarda da wannan din da suke ba, har kuma addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma bai yarda da wannan ba. Wanda wannan ya ɗaya daga cikin abin da ke ƙara tabbatar maka cewa annabawan nan dukkan su addinin su guda ɗaya ne, shine mai tauhidullahi ta'ala wa ifraduhu bil ibada, kadaita Allah da bauta shi kadai. To shine malai ya ce yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya ittikhadhu quburi anbiya'i, riƙon kaburburan annabawansu, wa salihihim, da mutane nagari daga cikinsu, masajida, za su maida su masallatayya. Qala allazina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Wanda suka samu galaba da ƙarfi daga cikin mutanen wanda suka ga Ashabul Kahf, suka ce za mu gina masallaci akan kabarinsu. To shine yau sai aka samu, idan muka ce yau, ba muna nufin a yau ɗin nan da muke magana, a cikin wannan al'umma sai aka samu waɗansu suka gaji Yahudu da Nasara kan wannan. Duk wani ƙasaitaccen shehun ɗariƙa da ya mutu, je ka kabarin shi duka, kar ka cire ko ɗaya, sai ‘yan kaɗan wanda watakila mutanensu a wannan lokacin ba su waye ba. Ka je ka bincike dai kaburburan suka gani. Na farko za a ga ba a binne shehi a makabartan musulmai. Haka ne ko ba haka ba? Bayan ba a binne shi a makabartan musulmai ba, ka je ka ga ginin da ake yi makabarin. Watakila gidanka baya da kyawun kabarin. Akwai kabarin da suka ce wajen miliyan 40 suka kashe kayan su gama gyara shi. Wannan Afirka kenan, ƙasashen talakawa. In ka haura ka je a cikin Afirka ɗin ma waɗansu ƙasashen da adda arziki, ko ka haura ka je can ƙasashen Laraba, za ka sha mamaki. Wanda wannan ɗabi'ar asalin waɗanda suka saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kanta cikin wannan al'umma shi ne ‘yan Shi'a, ko mu ce Arrafida. Rawafid, wanda su ne mutane suka yi kiransu da ‘yan Shi'a a yau, musamman ‘yan Ithna Ashariya, su ne suka kawo wannan bid'a. Ka dubi Karbala, ko kuma ka binciki Iraki da su Iran, ka ga yadda ake makaburburan malaman da suke jingina kan zuwa gare su, ko kuma la'imman da suke jingina kan zuwa gare su. Kuma abin da zai baka mamaki, yanzu Husaini radiyallahu anhu, a Iraki su ce maka suna da kan Husaini, a Masar su ce suna da kan Husaini, a wuri kaza su ce suna da kan, sai ka rasa kan guda nawa ne. Shi ya Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah sai da ya rubuta risala Ra'su Husain, kan Husaini radiyallahu anhu, saboda mutane yana da wannan su ce yana ƙasar su, wannan su ce yana ƙasar su. Shi ya za ga 'yan Shi'a idan suka sauko a ƙasa, na daga cikin ittifaƙin da suke ƙoƙarin nema, duk wani kabari wanda ana jingina shi zuwa ga Ahlul Bait, sukan yi ƙoƙari kabarin da ya shiga ƙarƙashin kulawarsu. A lokacin Mursi da suka samu, ya yi ƙoƙarin ƙulla ittifaki tsakanin Iran da kuma Masar, wanda ya daga cikin ittifaƙin da aka yi, kaburburan waliyai, kaburburan kaza a wasu. To 'yan ɗariƙa daman su kuma da su da 'yan Shi'a, 'yan jumma ne da ɗan jummai, dan Shi'a ita a su. To shi za ga har yanzu suna gina kaburburan malaman nasu. Sannan bayan an gina, wani lokaci sai ga an zo an aje wani katon sanduki, wanda idan ka zo ka gama tabarruki, ka gama shirka, ka lalata musuluncin ka, kuma ka biya.
Muna fahimta? Wannan ita ce ɗabi'ar da mutanen jahiliya tun lokacin su Abu Jahal, waɗanda suke tsaya suna kula da gumakan nan, akwai sandukan da gare su, kyautar da ake musu ta musamman. Balle in ka gangara ka zo da su Sudan, su wannan haddis wala haraj. Za ga an yi makeken kabari, in ka zo ma za ka ga gidan wani ne, ashe kabari ne. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim wa salihihim masajida. Kaburburan annabawa da kaburburan salihai, har ya kai inda waɗansu ma su waɗanda suka gina kabarin da ke roƙonsu da ke musu yana da ke musu ɗawafi, su da kansu ke rawaito fasikancinsu. Sai a ce ba saboda tsananin karama shi ba wanda ya taɓa ganin da yake sallah. Ko su ce la yahdurul jama'a, baya sallar jami'i, ko su ce la yahdurul jumu'a, baya zuwa sallar juma'a. Wannan kuma duk babin karama ne. Tun ana riƙon salihai ana bauta musu, an kuma bauta wa fasikai da wanda suke mujrimai. Har aka samu wani daga cikin malamansu, duk hadisan nan da ke nuna cewa wanda annabi yake cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, da irin su ulaika idza mata fihim ar-rajulu salih aw al-abdu salih banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaru fihi tilka as-suwar ulaika shirarul khalq. Hadisan da ke Bukhari, Muslim, kaza, duk sai da ya tattaro su gaba ɗaya ya rusa su, ya ce duka ba su inganta ba. Saboda me? Saboda kare ɗariƙar shi, kare ɗariƙar shi. Da dama daga cikin ku yana jin sun yi sautin wani daga cikin malaman ɗaya daga cikin ɗariƙu na Ƙadiriya, wanda yake cewa Allah ya ga abin da ya gani da ya bar kabarin manzo Allah cikin hannun Ahlus sunna. Yace saboda inda a hannunsu yake, ya ce da an ga mamaki, da an ga shirka. A yanzu din ma bai a hannunsu ya yake, ya al'amari ya kwashe. Kaga wannan wa shahida shahidun, da kansu suke ba da wannan labari. To mu Ahlus sunna ba wai ba mu girmama malamai ba ne, ba ba mu ganin kimar waliyai ba ne. A'a, waliyi so muke aje shi inda Allah ya aje shi, kada a huce gona da iri. Tun da kaga ai wane ne shugaban waliyai gaba ɗaya? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine ya haramta a gina kabari, shine ya haramta a yi mai dawafi, shi duk waɗannan ababen da ake yi wanda muke kare, annabi ne ya hana su. To yanzu a je sufaye, ɗauki sauran gaba garin musulmai a yau, su ma suna daga cikin zaka zo makabarta sai ka isko an gina kabarin wani. Yanzu ya kai inda waɗansu hakkaro ake samu su. Ashe wannan sai ga an gina, an sa wani plaque, wata alama, an rubuta "Ici repose wane ɗan wane né en 1900 kaza kaza kaza, ya rasu 1900 kaza kaza." Wai nan wane yake hutawa. Wa ya gaya maka yana hutawa? Ya kai ka gano? Attala al ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahda? Alƙawali kuka yi da Allah cewa wane ya huta, ko ko a'a, ka leƙo gaibi ne kaga ya huta? Sai wai a rubuta nan wane ke hutu, wanda aka haifa shekara kaza kuma ya rasu shekara kaza. Yanzu wannan me amfanin shi? Tambayar kaza, me fa'idar shi? Fa'idar mice ce? Shine koyi da waɗanda ba musulmai ba. Wannan ɗabi'a ba ta musulmai ba ce. Al-mas'alatu al-hadiyatu was-samanun, mas'ala ta al-hadiya was-samanun, mas'ala ta 81, ittikhadhu athari anbiya'ihim masajida kama dhukira an Umar. Mala ya ce yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, sukan riƙi athari anbiya'ihim, guraben annabawansu. Ina ma'anar gurabe? Wani annabi ya sauka wani wuri, yana cikin balaguro, ya kwanta ya huta, sai ya huce. Ko ya zo wani wuri ya biya buƙatar shi ya huce. To sai ga mutane sun zo sun mai da wannan wurin wurin ibada, suna bibiyar irin waɗannan wuraren. Bari mu ba da misali. Kahin wahayi ya fara sauko ma annabi, na yake zuwa? Ba garu Hira ba? Wahayin da ya fara sauko mai ba a cikin isko shi ba? Tunda annabi ya hita garu Hira sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wahayi ya sauko ya fara da'awa, ka taɓa jin an ce ya koma garu Hira? To amma yau ka dibi yadda suke ma garu Hira. An yi ma wurin kwalliya, an sami wani fenti, wani sun zo sun shashawa, sun yi rubuce-rubucensu. Har ga wani ya zo can ya ajiye hadaya, kowa ya ajiye ma Allahu a'lam. Su shiga su shashaho, waɗansu su ma ɗebo.
Su ɓantaro dutsen, in an zo gida a yi ta shika ana sha. Duk wannan suna yin shi. Duk da ƙasar Saudiya tana iyakacin ƙoƙarin hana shirka da bid'a, amma wallahi mutanen nan sai sun yi ta. Yanzu ka dubi daga bayan nan da suka rasa hujja ta maulidi, me suka koma yi? Ranar maulidi sai ga 'yan jama'a biyu, uku, 10, 20 sun zo sun taru, suna ɗaga murya, suna filin, sai su ce an yi maulidi a Madina. Haba jama'a, a garin nan a yi maulidi da tsari da ajiye kujera da komai, ga malam wane wane ke gabatarwa a Madina. In an yadda da maulidi, sai a tsaya bakin masallaci ana kuwa. Ai da za su tsara shi yadda ake tsara sallar Idi, yadda suke tsara sallar Juma'a, da limami mai huɗuba da mai wa'azi da kujerun malamai da komi za a tsara yadda ake muhadara ko. To amma wai sai ga wani ya zo dan wai rashin kunya, za ga ya zo ya ta turo a ce wai gashi, wai malam da gaske ne an yi maulidi a Madina? Kaddara an yi maulidi a Madina, sai me? An yi a Madina, sai me? Shi ke nuna shi ke ya zama addini? A Madina babu barayi, shi kenan sai sata ta zama musulunci? To waɗannan dukkan su ababe ne wanda musulunci bai yarda da su ba. To haka za a gani idan suka zo aikin hajji ko suka je umara, wai yanzu ya kai inda waɗansu masu agence har sun fara tinƙaho da wannan, sukan kai ka irin waɗannan wuraren, wai yana daga cikin ƙwarewarsu da ba da kulawa ga mahajjatansu, suna kai ka irin waɗannan wuraren, suna kai ka yo bid'a wanda za a gani suna yin irin waɗannan wuraren abu. Yanzu har ya kai inda ba wai asar na annaba ba, a asar ɗin waɗansu malamai za ka ga ana bibiya. Asar ɗin waɗansu malamai, a ce nan malam wane ya zauna, ko kuma a ga rigan malam wane, ko kuma a ga takalman malam wane, ko rawanin malam wane, da abin da ya kama da wannan. Kama zukira an Umar, kamar yadda aka nakalto daga Umar ya hana irin wannan abu. Wanda abin da malam yake ishara zuwa gare shi shine dangance da wannan uwa icce, bai'atu, shajaratul bai'a, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Wannan uwa iccen shine Umar ya ga mutane na zuwa can suna taruwa suna bibiyar ta. Umar ya ce waɗancan mutane me suke yi a can? Aka ce a ai suna zuwa wajen wannan uwa icce ce. Sai ya ce inna ma ahlaka man kana qablakum annahum tatabba'u athara anbiya'i. Abinda ya halaka mutanen da suka gabace ku shine suna bibiyar guraben annabawansu. Sai Umar radiyallahu anhu ya yi umarni a dace wannan wayar a sare ta, saboda kar a wayi gari shirkar da aka baro a ce mutane kuma sun dawo sun afka mata. Shirka abin tsoro ce, shi yasa annaba suke addu'a da roƙon Allah, Allah ya nisantar da su. Annabi Ibrahim ya ce wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam. Shi yasa duk wata kafa da za ta iya kai mutum ga shirka sai da annabi ya ruhe ta, sallallahu alaihi wasallam. Ta aiki ce ko ta magana ko ta aƙida, duka sai da annabi ya ruhe su. Hatta kalma mutum, furuci mutum zai yi, sai annabi ya mai inkari. Saboda me? Saboda yana kai zuwa ga shirka babba ko kuma shirka ce karama. Al-mas'alatu thaniyatu was thamanun, mas'ala ta 82, ittikhadhu suruj ala al-qubur, kunna hitillu ko kuma huta akan kabari. Ma'ana yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, sukan zo su kunna huta a bisa kan kabari, ana yin ado, su sa hitillu da abin da ya kama da haka. Ba mamaki har da limiyar za ga sun sa kai saboda koyi da mutanen jahiliya. Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin matsalolin mutanen jahiliya. Al-mas'alatu thalithatu was-samanun, wannan kaga wannan ittikhadhu suruj, kunna hitillu kamar su a ci balbal da hitilar kwai da abin da ya kama da haka. Wannan wala Allah yanzu waɗansu ba su yin haka, amma sun canza su da ababen da ba irin wannan ba. Sun canza su da ababen da ba nan ba, shine a sa karo, a yi ado, a yi rubuce-rubuce da ƙyale-ƙyale da abin da ya yi kama da wannan. Al-mas'alatu thalithatu was-samanun, ittikhadhu al-quburi a'yadan. Na daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya, suna mai da kaburran su koma musu idi. Me al-eid? Al-eid shine ma ya takarrar, abin da yake maimaituwa, abin da ake kai da komowa a kan shi. Dan haka akwai idi ta wuri.
Idi wadda take ta wuri, kamar mutane su keɓance wani wuri wanda suna kai da komowa a kan shi, suna zuwa wajen suna dawowa, to wannan ana kiran shi Eid. Haka akwai Idi ta zamani, kamar rana zuwa rana, kamar sallah karama, kamar sallah babba, ko abin da ya kama da wannan. Daga cikin ayat ɗin da wanda musulunci ya tabbatar shine sallah kamar sallah ba sai ranar Juma'a, ko kuma ayat ɗin da za ga waɗansu sun ɗaukar ma kansu, kamar a ce aihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ko a ce maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko maulidin wani, da abin da ya kama da waɗannan ayat ɗin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yace: "Allahumma la taj'al qabri 'idan." Allah, kada ka bar kabari na ya zamanto wurin da mutane za su dinga taruwa kullum, ko suna itikafi, ko suna kai da komowa a kan shi. Shi yasa ka dubi salaf, suna tare da kabari a garin Madina, tare da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba su maida shi ba idi wanda ko da yaushe mutum yana can. Saboda me? Saboda sun ji Annabi yayi wannan addu'a, Annabi ya hana kenan sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce zan zo dan in yi mai salati, sai ya ce: "Wa sallu alayya haythu kuntum." Ku yi min salati a duk inda kuke. Fa inna salatakum tablughuni, salatin ku yana isowa gare ni. Yanzu yana daga cikin bidiyoyin da suke yi, za ka na haji sai ka ji wani ya ce da Allah ga sako kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ina mai salati 10. Wallahi suna yin wannan. Har masu gadin masallatayya, wani lokaci in kai ana hira su gana suna, akwai wanda har letter yake kawo, ya ce manzo Allah ga wannan, wani dan wani ya ce a kawo ma. Allahul musta'an. To in kana so kai ma Annabi salati a duk inda kake, in kai salati sallallahu alaihi wasallam ya isa gare shi, ba buƙatar sai kai wannan bid'a ne. Al-mas'alatu ar-rabi'atu was-thamanun, mas'ala ta 84, az-zab'u 'inda al-qubur. Na daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya yanka a wajen kabari. Za a zo a nuhi kabari da yanka, a dinga zubar mai da jini. To wannan shirka ce mai hidda mutum musulunci. Za a ga a wannan dai ƙasashe, a wannan dai ƙasar dai ban taɓa ji ba ko ban taɓa wani inda aka yi ba, amma a waɗansu ƙasashe tabbas wannan yana gudana, wanda sufanci ya yi ƙamari. Za ga mutum ya zo da gagarumin rago ya kwantar da shi gaban kabari ya yanka. Saboda me? Saboda shehi ya bashi lahiya ko ya bashi arziki. To yanka kuma ibada ce, Allah kaɗai ake mai. Fasalli li rabbika wanhar. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allah kaɗai ake ma yanka, ba a nuhin wani da yanka sai Allah madaukakin sarki. Al mas'alatu al khamisatu was sadisatu was thamanun, mas'ala ta 85 da kuma 86, at-tabarruku bi athari al-uzama. At-tabarruk bi athari al-uzama. Ha? At-tabarruk bi athari al-mu'azzamina. Yin tabarruki da neman albarka bi athari al-mu'azzamin, da gurabe na waɗanda suke, waɗanda ake girmamawa, guraben waɗanda ake girmamawa, kamar malamai, kamar waliyai, kamar annabawa, kamar shehunnai, ko abin da ya kama da haka. Ka Darin Nadwa, kamar Darun Nadwa, dar na Annadwa. Darun Nadwa ɗin nan wani gida ne wanda a da suka kasance suna taruwa a ciki su mutanen jahiliya. A nan suke manya-manyan tarukansu ko abin da ya kama da wannan ɗin. Lokacin da suke waɗannan taruka sun maida shi kamar shine cibiyarsu. Waftikharu man kanat tahta yadihi bizalika. Sannan kuma suna tinƙaho irin waɗannan wuraren wanda kulawarsu tana a hannun shi, za ga yana tinƙaho, yana alfahari. Shine waftikharu, da kuma yin alfahari man kana tahta yadihi, da kuma man kana tahta yadihi, tinƙahon wanda kulawa da gidan yake a hannun shi da wannan aiki ne. Mala ya ce, kama ƙila li Hakim ibn Hizam, kamar yadda aka ce ma Hakimu ɗan Hizam, bi'ta Makrumata Quraish. Suka ce ai ka sai da darajar Qurayshawa, tunda Darun Nadwa ɗin nan, nan ne Qurayshawa manya-manya ke taruwa, kamar ka ce assembly ɗinsu, nan suke taruwa su tattauna muhimman al'amuransu. To lokacin da Hakim ibn Hizam shi ne adda mulkin wannan gida, sai aka waye gari a lokacin Muawiya sai ya saida wa Muawiya shi. Shi ne sai mutane suka zo suka ce ma Hakim ɗan Hizam, bi'ta makrumata Quraish, ai kai darajar Qurayshawa ka saida ta, saboda wannan gida ɗin ana tinƙaho da shi, ana ganin ƙimar shi, ana ganin darajar shi, dan haka darajar Qurayshawa ka sayar. Faƙala, ya ce zahabatil makarimu illa taqwa. Ya ce ai duk wata daraja da wata kima ta tai sai jin tsoron Allah kadai. Ma'ana riƙe gida ko wani wuri daga cikin asa na mutanen da ake girma ba shi ba ne daraja. Daraja shine ku yi imani da Allah, ku yi aiki. Wannan shine makruma. To a yanzu ka duba, wai har gaya ma juna suke, sai a zo a ce kaga wannan wurin wanda yake a nan Makka, Wahabiya ne suka juya shi suka maida shi kaza, amma asalin shi nan ne aka yi annabi. Muna fahimta? Kamar ita ƙasar tana lura da me? Duk abin da zai lalata addini sai ƙoƙari a kawar da mutane daga wannan abu. Ko da ta kai ga shi gidan bayan yana tsohon gida a rosa, sai a yi wani abu a nan. To waɗanda suka san tarihin al'amarin ko abin da ya kama da haka, sai wani ya ɗan zo ya ɗan raɗa maka shi, kaga can ai nan ne aka yi annabi. Mai yawa ba nan ba ne ba. Yace nan ne aka yi kaza, nan ne da aka yi hijira annabi ya sauka, nan ne aka yi annabi sallallahu alaihi wasallama, nan ne tsohon gidan Abubakar, nan ne wuri kaza, nan ne wuri kaza. Dan me ake so a yi ta yaɗa waɗannan ababen? Saboda sai a ce to shikenan, sai wani ya ɗan shiga wurin da kamar zai abin nan, sai ya ɗan samu bango ya ɗan shashawa sai ya hito. Shi wa wannan bangon ba mamaki ba shekara 5 ba, amma yana ganin to tun da shi ma ya shigo, to yanzu albarkar ta saɗaɗu ta kai gare shi, da haka za a iya shafawa. To wannan duka yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya. Shi yasa musulunci bai yarda da abin da za ga ana yi na wahalar da kai, ana tattara asa na manyan mutane, har ga an zo an yi gidan kallo a ce waɗannan asar na suwana ne, saboda yakan iya kai mutane zuwa ga shirka, yakan ja mutane ya kai su zuwa ga shirka. Yanzu daga baya-bayan nan akwai wani wuri da aka so a yi, ban san ba an yi shi ko ba a yi shi ba, ga alamu wallahu alam an yi shi wataƙila, wanda suka zo mashru assalamu alaik. Wai mashru wuri ne za a yi kamar gidan kallo, wanda irin ababen da annabi ya yi aiki da su duka za a yi, sallallahu alaihi wasallam. A yi maka sanda a ce wannan ita ce irin ta zamanin annabi, a yi kwano a ce wannan ita ce irin ta zamanin annabi, komai irin na zamanin annabi, wai dan ka zo ka dinga kallo. Shi yasa malamai da dama sun yi inkarin wannan lokacin da aka ce za a yi shi. Al-mas'alatu as-sabi'atu was-thaminatu wat-tasi'atu was-thamanun wat-tis'una. Malai ce mas'ala ta 87, 88 da 89 da ta 90 daidai, 80 da 19 kenan. Al-fakhru bil ahsab, yin tinƙahu da daraja. Kamar mutum ya tinƙahu da mahaifin shi, cewa shi shine wane, ɗan wane, tattaɓa kunnen wane, ko kuma jikan wane. Muna fahimta? Alhasab dangantakar ka kenan. Sannan watta'nu fil ansab. Alfakhru mutum ya tinƙahu bil ahsab, da gidansu ko matsayinsu ko kakan ko dangantakar shi. At-ta'nu fil ansab, sukar dangantaka. Wannan yana daga cikin ɗabi'un mutanen jahiliya. Ya ce wani baka da asuli, yo kabilar ka duka mice ce, kaskantacciyar kabila. Al-istisqa'u bil anwa, neman shayarwa bil anwa'i da tauraru. Sai an niyahatu alal mayyit, kururuwan mutuwa akan mamaci. Malam Fauzan ya ce hadhihi al-masail 57, Allahu musta'an. Malam ya ce hadhihi al-masail al-arba'a, waɗannan mas'aloli guda huɗu, min masail al-jahiliyya, suna daga cikin mas'alolin jahiliyya. Qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce arba'un fi ummati, ababe guda huɗu cikin wannan al'umma tawa, min umuril jahiliyya, suna daga cikin al'amuran jahiliyya, la yatrukunahunna, mutane ba za su taɓa barin su ba. Al-fakhru bil ahsab, tinƙaho da iyaye da kakanni, Wa ta'nu fil ansab, da sukar dangantaka. Wallahi thumma tallah, babu yadda za a yi mutane su zauna lafiya ba su bar kabilanci ba. Kowa ya manta da wai shi ɗan kabila kaza ne, dangin wane ne, ai su su ne kaza. Duk wanda ba su ba kaskantacce ne, kai ɗan jahiliya ne. Ma'ana ka samu wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'un jahiliya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Zar lokacin da ya aibata wani daga cikin sahabbai da mahaifiyar shi, ya ce ayyarta hu bi ummihi, ka aibatar da shi da uwar da ta ayye shi, dan ya ce mishi yabna sauda, kai dan baka. Sai Annabi ya ce anta mur'un fika jahiliya, mutum ne kai akwai jahiliya tare da kai. Kuma kun san wani abu, kabilanci inda yake da muni, duk ilimin mutum kowane iri ne, wallahi sai ya bayyana. Ma'ana wata irin virus ce mummuna wadda in ta shige ka, sunnarka ko kudinka ko iliminka ko kasancewarka intellectual bai kore ta, sai dai in Allah ya maka tsaye ka wanke zuciyar da nasoshin Qur'ani da sunna. Sai za ga babban mutum ya yi digiri, ya yi digirgiri, ya dingire, ya yi karatu a Faransa, ya yi karatu a kaza, ya sai ga ya zo yana, sai ga yana sukar wata kabila. Saboda me? Akwai raguwar jahiliya tare da shi. Har abin ya saɗaɗo ga malamai. Za ka ga malami ne salafi, ahlus sunna, ɗan uwanka, kuna da'awa tare, amma yana kyamar yaranka. Saboda me? Saboda ku da shi ba yare guda ba. Falatatul lisan, za ka ji wani lokaci cikin hira harshen shi zai kubce, sai ka ji yana suka. Saboda mugun ciwo ne wanda in mutum yana da shi, duk yadda ya yi yunƙurin shi, wallahi sai ya bayyana. Kuma duk wanda ka gani da wannan mugunyar ɗabi'a ko, wallahi kai ta mai addu'a, yana dab da ya halaka. Sannan malamai suka ce, malaman tarihi sun nuna cewa akwai fitina biyu waɗanda idan suka bayyana cikin al'umma, iya magance su na da wahala: fitinar addini da fitinar ƙabila. Ku bincika duk ƙasashen da aka yi rigingimun nan guda biyu, har yanzu waɗansu su ba su gyaru ba. Shi yasa ka tsaya ɓata lokaci cewa mu 'yan ƙabila kaza, mu 'yan dange kaza, ɓata lokaci ne. Koya wa mutane Ƙur'ani da sunna. Kun taɓa zo kun Annabi ya damu da wannan? Ka dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, dukan mutane tara su yayi, da babbakunsu da jajayensu da menene. Duk wanda yake da'awa irin ta Annabi, wanda ya kamata ka yi. Yaya za ka yi ka haɗa kanun al'umma, ba ka raba kanunsu ba? Yaya zamanto jan mutum baya jin yahi baki, baki baya jin yahi ja, illa bi taqwa. Da Allah ya ce inna akramakum inda Allahi atqakum. Mafi karamci daraja a wajen ku, a wajen Allah shine mai jin tsoron Allah. Babu ruwan Allah da kabilarka ko launinka ko kai dan gidan wane ne ko dan ɓangare, ba ruwan Allah da wannan. Inna ma yanzuru ila a'mali, inna ma yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Annabi ya ce aiki da zuciya su ne Allah yake kallo. Da haka duk wanda kuka je yana kiran ku zuwa kabilanci, ku yi watsi da shi, ku manta da ajandar shi. Wa ta'anu fil ansab, sukar dangantakar mutane. Wal istisqa'u bin nujum, da neman shayarwa da tauraru. Neman shayarwa da tauraru, kamar yadda zaka mutanen jahiliya su ce ai tauraruwa kaza ita ce ke ba da ruwa. Wa niyahatu ala al mayyit, da kuma niyaha, kururuwa ta mutuwa. Shari'a ta kasa kuka da ake mamaci gida biyu. Kukan farko wanda ake yi da sauti, mutum yana kururuwa, yana bangowa, wannan haramun ne. Wani lokaci ma har ka ji an haɗa da baka addu'a, mutum ya ce sun ga bone, sun shiga uku, sun lalace, ya ga bone, ya ga arkane, yau ina zai sa kanshi, yau wa zai ɗaukar shi. Ko kuma ga mutum yana mare kanshi, yana tsaga tuha, yana zuba ma kanshi kasa. Wannan duk ɗabi'un mutanen jahiliya. Amma kuka na hawaye shari'a ba ta hana ta ba. Tunda Annabi da kanshi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ɗan shi Ibrahim ya rasu ya ce innal ayna la tadma, idanu kan yi hawaye, wal qalba la yahzan, zuciya na damuwa. Sai ya ce wala naqulu illa ma yurdi rabb, amma ba za mu ga ba sai abin da ke yardar da Allah. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzununa, ya ce amma lalle mu rabuwar da muka yi da kai mun samu damuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.